Mace tana zamantowa ƙarfin namiji da ƙarfafarsa. Kun ga duk wannan ƙiwamar da muke ta faɗa, suna da ƙarfi, suna da ƙarfi, to wallahi akwai abin da namiji duk wani mataki da zai kai da yake ganin ya cika ya zama wani abu, akwai abin da sai ya samu mace ta ƙwarai ya haɗa kai da ita sannan zai kai ga wannan gacin. Kina da gudunmowa mai girman gaske da zaki ba ma wa mijinki gurin ci gaban rayuwarsa, gurin ɗaukakar sha'aninsa, gurin ingantar yau da gobensa, gurin samun nasarorinsa da cimma nasara a rayuwar duniya da ta lahira baki ɗaya. Da haka mace ta gaske tana kasancewa ta haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninta da mijinta wurin samun nasarar rayuwa. Duk abin da yake ci gabansa ne, ko nagartarsa, ko kyautatuwar rayuwarsa, ko ta iyalansa, ki kasance kina bin sa sau da ƙafa gurin nuna mishi. Wani lokaci sai ku ga maza kamar suna da wata ɗabi'a ta rashin wayo ko da rashin bin diddigin al'amura. Kuma ba wai rashin wayo ba ne, ɗabi'ar su ce da Allah ya halicce su a kai. Mu mata muna da bin ƙananun abubuwa, ƙananu ƙananu mu gane. Yanzu bari in buga muku misali a nan gurin yanzu, inda za a samu kishiyoyi guda biyu, sai wata ta yi da'awar a cikinsu su biyun nan ba ta da lafiya. Wallahi ke a matsayinki na mace kina kallon ta zaki gane rashin lafiyar nan ta gaske ce ko ta ƙarya ce. Haka ne ko ba haka ba? Amma wataƙila bawan Allah miskini da ya shigo ya ganta zai dibibice, saboda shi iya gaskiyar shi kenan, iya ganinsa kenan. Su maza ba sa irin kallon abu bidikkar da mu muke kallo mu gano menene yake ɓoye a ƙarƙashin wannan al'amari, saboda ɗabi'ar su. Mu kuma Allah ya hore mana sa ido da komai sai an gane yaya ne haƙiƙar shi, me yake ƙasa, me kaza. Dan haka abin da ake yi wani lokaci da gaske, musamman daga yar uwarki ne mace, nan da nan zaki gane. Abin da kuma kisisina ne da ƙwarewa a munafunci da iya juya al'amura, nan da nan zaki gane. So wannan basirar da Allah ya baki, ki yi amfani da ita gurin taimakon mijinki. Wannan kallon gano menene ya shiga can, menene ya ɓulla can, ki yi amfani da ita gurin taimakon mijinki da nuna mishi abin da yake zai zamanto alkhairi ne a gare shi. Ki zamanto mishi abokiyar inganta rayuwa, abokiyar neman aljanna, abokiyar nuna mishi abin da zai zamanto mishi alkhairi a cikin rayuwarsa. Idan gidansu kika je kika ga wani abu na kasawa ko na gazawa, ko bai kyauta a ce an yi kaza ba, ko bai kyauta a ce gidanku yana a matsayi kaza ba, nuna mishi alkhairi yayi. Kar ki kasance mai ƙyashi da ɗaukan ƴan uwan miji a matsayin abokan faɗa ko abokan gaba ko abokan yaƙi, ko ke da su kawai kishiyoyi ne kawai, ba wani abu na fahimta a tsakaninku. Ba haka rayuwa take ba. In kina da dabara zaki nemi duk hanyar da zaki yi ki zauna da su lafiya, ko da fitinar aka zo miki da ita, ki yi ƙoƙarin cikin ruwan sanyi da laluma ki maganinta. Baki ma gane ana yi ba, ke ki san hanyar da zaki ki maganin matsalar, matuƙar ba Allah ya jarabce ki da fitinannin da ba yanda kika iya da su ba ne ba. Da haka dai ki gane saƙon da nake so in faɗa a dunƙule shine nagartacciyar mace tana zamantowa mace ce wadda za ta iza mijinta zuwa ga samun nasara ta rayuwar duniya da ta lahira baki ɗaya. Tana zamantowa ƙarfin namiji da ƙarfafarsa. Kun ga duk wannan ƙiwamar da muke ta faɗa, suna da ƙarfi, suna da ƙarfi, to wallahi akwai abin da namiji duk wani mataki da zai kai da yake ganin ya cika ya zama wani abu, akwai abin da sai ya samu mace ta ƙwarai ya haɗa kai da ita sannan zai kai ga wannan gacin. Kina da gudunmowa mai girman gaske da zaki ba ma wa mijinki gurin ci gaban rayuwarsa, gurin ɗaukakar sha'aninsa, gurin ingantar yau da gobensa, gurin samun nasarorinsa da cimma nasara a rayuwar duniya da ta lahira baki ɗaya. Da haka mace ta gaske tana kasancewa ta haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninta da mijinta wurin samun nasarar rayuwa. Duk abin da yake ci gabansa ne, ko nagartarsa, ko kyautatuwar rayuwarsa, ko ta iyalansa, ki kasance kina bin sa sau da ƙafa gurin nuna mishi. Wani lokaci sai ku ga maza kamar suna da wata ɗabi'a ta rashin wayo ko da rashin bin diddigin al'amura. Kuma ba wai rashin wayo ba ne, ɗabi'ar su ce da Allah ya halicce su a kai. Mu mata muna da bin ƙananun abubuwa, ƙananu ƙananu mu gane. Yanzu bari in buga muku misali a nan gurin yanzu, inda za a samu kishiyoyi guda biyu, sai wata ta yi da'awar a cikinsu su biyun nan ba ta da lafiya. Wallahi ke a matsayinki na mace kina kallon ta zaki gane rashin lafiyar nan ta gaske ce ko ta ƙarya ce. Haka ne ko ba haka ba? Amma wataƙila bawan Allah miskini da ya shigo ya ganta zai dibibice, saboda shi iya gaskiyar shi kenan, iya ganinsa kenan.
Su maza ba sa irin kallon abu bidikkar da mu muke kallo mu gano menene yake ɓoye a ƙarƙashin wannan al'amari, saboda ɗabi'arsu. Mu kuma Allah ya hore mana sa ido da komai sai an gane yaya ne haƙiƙar shi, me yake ƙasa, me kaza. Dan haka abin da ake yi wani lokaci da gaske, musamman daga yar uwarki ne mace, nan da nan zaki gane. Abin da kuma kisisina ne da ƙwarewa a munafunci da iya juya al'amura, nan da nan zaki gane. So wannan basirar da Allah ya baki, ki yi amfani da ita gurin taimakon mijinki. Wannan kallon gano menene ya shiga can, menene ya ɓulla can, ki yi amfani da ita gurin taimakon mijinki da nuna mishi abin da yake zai zamanto alkhairi ne a gare shi. Ki zamanto mishi abokiyar inganta rayuwa, abokiyar neman aljanna, abokiyar nuna mishi abin da zai zamanto mishi alkhairi a cikin rayuwarsa. Idan gidansu kika je kika ga wani abu na kasawa ko na gazawa, ko bai kyauta a ce an yi kaza ba, ko bai kyauta a ce gidanku yana a matsayi kaza ba, nuna mishi alkhairi yayi. Kar ki kasance mai kyashi da ɗaukan ƴan uwan miji a matsayin abokan faɗa ko abokan gaba ko abokan yaƙi, ko ke da su kawai kishiyoyi ne kawai, ba wani abu na fahimta a tsakaninku. Ba haka rayuwa take ba. In kina da dabara, zaki nemi duk hanyar da zaki yi ki zauna da su lafiya, ko da fitinar aka zo miki da ita, ki yi ƙoƙarin cikin ruwan sanyi da laluma ki maganinta. Baki ma gane ana yi ba, ke ki san hanyar da zaki ki maganin matsalar, matuƙar ba Allah ya jarabce ki da fitinannin da ba yanda kika iya da su ba ne ba. Da haka dai ki gane saƙon da nake so in faɗa a dunkule shine nagartacciyar mace tana zamantowa mace ce wadda za ta iza mijinta zuwa ga samun nasara ta rayuwar duniya da ta lahira baki ɗaya.